Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abin mamaki, Kulu ko kallon inda suke ba ta yi ba har suka gama biyan kuɗin asibitin. Suka ba Hajja siyayya da suka shigo da shi suka tafi. In ban da harara ba abin da take bin su da shi. Da rana suka dawo daga asibitin, Malam Kabiru yana kwance a tsakar ɗaki ya ce, daga ina kuke? Kulu ta mishi kallon banza ta ce, amma Malam a gaishe ka. Wallahi ban san wane iri ne kai ba, koyaushe za ka canza oho. In ce maka an bugar min yarinya a ido tana asibiti tun jiya baka tambaye ni jikin nata ba. Har kana da bakin tambaya ta daga ina muke bayan kana ganin ta riƙe a hannunmu. Ta ja tsaki ta bi su Hajjo ɗaki. Hajjo ta taimaka wa Aisha ta kwanta kafin ta fito. Kulu sai sannu take jera wa Aisha ta ce, ai na je har makarantar. Na ci uban shegen malamin da ya miki haka shege. Ga shi ba auki ba. Yasin da an bar ni dukan tsiya zan wa ɗan banza, ko da yake yanzu ma na san ko kallon inda kike ba zai sake ba in yana da hankali, don ba ƙaramin matsa ya sha ba. Aisha ta miƙe da ƙyar ta ce, na shiga uku Umma. Allah ya sa wa kike Allah ya sa wasa kike yi in kin je makarantar nan na shiga uku. Dan za ki ja min bala'i wallahi. Kulu ta ce, tafi can sha-sha-sha kawai. Na je na karɓar miki ‘yanci. Godiya ya kamata ki min, kin tsaya wani tsoro. Duk shegen da ya ce miki cas ki gaya min, zan je in yi maganin su. Aisha ta dafe kai tana takaici don ta san in har ummanta ta je makarantar nan dole ta bar mata sin. Ta san Umma akwai overreacting. Kulu ta fita daga ɗakin tana mita a kan me Aisha ba za ta gode mata ba, sai ta ce me yasa ta je. Malam Kabiru ya ce, ke Hauwa'u, ina miki magana kin ja min tsaki kika shigewar ki ɗaki ko? Wato ga mahaukaci. Dan kin gaya min Aisha ba lafiya sai kuma ki kama hanya. Tun da asubar fari ki bar gidan nan ba tare da kin nemi izini na ba ko? Wato Kulu, kin mayar da ni banza mara amfani a gidan nan, duk abin da kika ga dama ke da 'ya'yanki shi kuke yi, ban ma ishe ku kallo ba ko? Kulu ta taɓe baki ta ce, yo malam da na gaya maka tana asibiti me ka ce? Ko a jikinka fa? Maimakon ka je makarantar nasu ka kai ƙara ko ka wuce asibitin ka ga jikinta, me ka yi? Kwanciyar ka kai sai kuma ka ce ni kar in je? In baka damu da su ba ni kam na damu da su, kuma lokacin da na fita ai bacci kake yi. Ya ja tsaki ya ce, Allah ya kyauta, amin ta amsa mishi da ƙarfi. Ya girgiza kai ya ce, kin fita tun safe kin bar ni babu abinci, kuma kin dawo baki damu ki tambaye ni me na ci ba. Babu kyau abin da kike yi Kulu, wallahi in baki daina ba wuta za ki shiga. Kulu ta saki baki tana kallon shi ta ce, subhanallahi, me na yi da za ka kira min wuta? Ba abin da ya haɗa ni da wuta insha Allahu. Yau kaɗai dan ban bar abinci ba shine har kake da bakin haɗa ni da wuta? Duka shekarun da nake ciyar da kai ka manta sai yau kaɗai ko? Me ka kawo ka ajiye da zan dafa maka? Baka ma tambayi ya aka yi aka biya kuɗin asibitin nan ba don rashin tausayi. Sai wani zancen abinci kake sai ka ce ƙaramin yaro ɗan yaye. Ya harzuƙa, dama a wuya yake tun safe ba abin da ya saka a cikin shi. Ya kawo mata mari. Allah ya taimake ta ta kama hannun shi ta ce, a'a malam, me haka? Wallahi kar ma ka fara, a kan me? Da girma na da ‘ya'yana ka dinga duka na? Ya ishe ka haka, ba baiwa aka kawo maka ba. Ka daki na kuɗinka yanzun, yanzun ka kuma wallahi zagewa zan yi mu da ku, da ka daken da yarinta, da ka dake ni da yarinta, yanzun kam wannan lokacin ya wuce, ba zai yiwu ba. Ya kuma harzuƙa ya kai mata naushi a ciki, ta saka ihu ta dafe wajen ta ce, Allah ya isa, Allah kuma sai ya saka mun mugu azzalumi. Abinci kuma a gidan nan daga yau na daina baka. In ka matsu da ci ka nemo ka kawo in dafa maka. Dama namiji aka sani da neman abincin gida ba mace ba. Aisha da take jin su tunda suka fara ta fito daga ɗakin da gudu, hankalinta a tashe. Rabon da iyayen nata su yi faɗa har da duka an kwana biyu, har suna murna yanzu an daina. Ya ɗaga hannu zai kuma kai mata wani naushin, Aisha ta shiga tsakaninsu da sauri naushin ya same ta a wuya. Ihu da iya ƙarfinta ta saki tare da faɗuwa ƙasa. Kulu ta manta da nata zafin naushin ta yo kan Aisha da sauri.
Hajjo daga wasu cikin matan gidan suka shigo da gudu. Kuka Hajjo ke yi don tana waje tana jin su, takaici ne ya hana ta zuwa. Dukkan Aisha suka rufa, suka kinkime ta zuwa cikin ɗaki suka kwantar. Malam Kabiru ya ce, to sannu munafukai. Uwar me kuka shigo kallo? Dalla can ku fita ku ba wa mutane waje, munafukan banza munafukan wofi. Za ku fita ko sai na muku ƙafa? Sumayya ta ce wallahi kar ka kuskura, kana taɓa ni 'yan sanda ne za su shiga tsakaninmu wallahi. Mijina yana daidai da kai ka sani, dama ita ce mara kunya a cikinsu. Malam Kabiru ya ce uban me ya kawo ki ɗakina? Wallahi in na dake ki na daki banza, dan munafurci ne ya kawo ki har cikin ɗakina, mara kunya kawai. Tsaki ta ja ta ce an shigo ɗin, dole mu shigo mu ga abin da ake yi. In ba ka son a zo kallo ka daina yin abin faɗa. Ta fice tana gunguni. Tsaki ya ja ya fara zage-zage bai bar kowa ba. Kulu ta yarinyar ta take. Ba ta Malam Kabiru ba, har ya gaji dan kanshi. Ya ƙunshe yunwarsa ya fita da shi. Aisha ido ya yi sauƙi sosai sai dai wuya ya riƙe ba halin ta juya shi. Kullum Kulu sai ta matse mata da ruwan zafi ta kuma saka mata man zafi. Hajjo ce ke fita da kunu da alale da yamma, gashi sun koma makaranta. Har an fara registration. Bata ma leƙa ba, addu'ar ta Aisha ta warware kafin time ɗin a gama registration ɗin. Kamila ta je makaranta da aka koma bata ga Hajjo ba. Sai makarantar bai mata daɗi ba, gashi Hajjo ba waya ne da ita ba. Kuma bata taɓa tunanin karɓar wani lambar da za ta iya samunta da shi ba. Wasa-wasa har aka cinye sati guda babu Hajjo babu labarinta. Kamila duk ta gaji da makarantar, sam babu daɗi. Bayan Hajjo ba wacce take kulawa, don haka ta yanke shawarar in Hajjo ba ta zo ran Monday ba za ta nemo ta ko a ina ne. Don ta san layin tunda kusan kullum a bakin layin take sauke ta. Da yamma Hajjo na wajen alalenta ba zato ba tsammani ta ga Habib a gabanta. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi da ƙarfi. Ita kanta ba za ta ce ga dalili ba. Fuskar shi ba yabo ba fallasa ya mata murmushi. Jikinta ya kama rawa, ji take kamar ta rungume shi. Habibi, ta faɗa a hankali tana ta bin shi da idanu. Ya nemi waje ya zauna sai da ta gama ya taya ta suka ƙarasa gida, ba mai cewa kowa komai sai murmushin da suke sakarwa junansu. Habib ya ƙara cika ya yi kyau sosai sai dai ya ɗan dishe. Yana shiga gidan ya kaure da murna har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da Kulu. Ta amsa mishi sama-sama ko a jikin shi ya wuce ɗakinsu. Da magariba Habib ya ɗaga labulen ɗakin Kulu ya shiga da sallama da ƙaton leda a hannun shi. Sai da ya faki idon jama'a ya shiga jiki a sanye ya ajiye ledar hannun shi. Ya durƙusa ya gaishe da Malam Kabiru. Ya amsa da sakin murya ya ce me muka samu Habibullah? Miƙo in ga tsarabar da aka kawo mana. Ba musu Habib ya miƙa mishi ledar hannun shi bibbiyu. Ya buɗe, ganin rogo ne da manja sai doya, to masha Allah mun gode. Allah ya ƙara buɗi. Kulu ta fito daga ɗaki ta ce ka ga Habibu, ɗauki kayanka ka fita da shi ba ma buƙata. Malam Kabiru ya ce ke Kulu, ya za ki ce ba a buƙata? Je ka Habibu muna buƙata mun gode. Habib ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce Umma na same ku lafiya? Lafiya lau. Kamar dai yadda ka gani. Don Allah ka ɗauki kayanka ka fita, ba zan iya da masifar uwarka ba. Ni ba na son masifa, damuwar gabana ma ya ishe ni. Malam Kabiru ya ce ke ba na son iskanci. Ya za ki ce ba ma so? Yau me aka dafa a gidan nan da za ki ce ba a so? Je ka abinka an gode. Kulu ta ce wane irin magana ne haka malam? Ya za ka ce me aka dafa, ban yi girki ba? Ko kuwa shi ne ya saba ciyar da mu da can? Ba na son rawar kan tsiya. Hajjo ta rasa me ke mata daɗi kamar ta fashe da kuka. Ba uwar tata ba, ba kuma uban ba. Duk sun kwafsa, sai a hankali takaici ya kama ta. Malam Kabiru ya tattara kaya ya saka a bayan shi ya ce in ke ba kya so ni ina so. Je ka Habibu. Jiki a sanye Habib ya miƙe ya ce Umma ya mai jikin? Bata amsa mishi ba ya fita daga ɗakin yana leƙo uwar ɗakin ko zai hango Hajjo. Habib da Hajjo ne a bakin lungu sun kai minti 5 ba wanda ya ce wa ɗan uwan shi ƙala. Sai kallon juna suke kamar sun yi shekara ba su haɗu ba. Da alama kowa da tunanin da yake yi. Habib ya nisa ya ce Hajara, haka rayuwa ya yi da ku kuma? Na tsorata na ga abin har ya kai ga fitar da abinci bakin layi. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ƙaddararriyar rayuwar. Amin ta ce da shi ta ci gaba da cewa Aisha ce ke fita da shi ba ni ba. Tsautsayin nan ya same ta ne na fara fita da shi. Ya yi ajiyar zuciya ya ce Allah ya kyauta. Amma gaskiya ban so hakan ba, kowa ya gane min mata a arha.
Da yake kuma ba yanda na iya, dole haka zan zuba ido kafin mu ga yanda Allah zai yi. Hajjo ta cize leɓɓanta ta ce, Habibi, ka ga inda ka koma ka kuma kyau kuwa, kyanka ya ƙara fitowa sosai. Ka ce nan gaba in muka yi kuɗi sai dai in dinga ɓoye ka a hijabina, in ba haka ba wata rana da bindiga za a zo min fashinka. Ya yi murmushi ya ce, my Joel, don ba ki ga kyan da kika ƙara ba ne. Kin min wayo, kin riga ni faɗa ne kawai, sai dai kin rame, me yasa? In ce dai ba aiki ba ne. Please, me ya saka ki rama? Habib, na yi missing ɗinka sosai. Ko missing ɗinka ma ya isa ya saka in rame. Kullum na kwanta bacci sai na yi ta imagination our life after marriage. Ina shirya mana wani irin clean love ne da baka taɓa tsammani ba. Habibi, rayuwa za mu yi ne mai ban sha'awa. Ina tsara yadda zamanmu zai kasance. Zan mayar da kai small baby. Zan shagwaɓa ka, zan jiyar da kai daɗi mara misaltuwa. Habib, ina son ka sosai. Kullum son ka ninkuwa yake yi a zuciyata. Ya saki ajiyar zuciya ya ce, Hajjona, Allah ya cika mana burinmu. Za ki sha mamakin tsantsar soyayyar da na tanadar miki. Ni da ke ban san wa zai shagwaɓa wani ba. Amma time shi zai nuna mana. Soyayya suke yi sosai a daren. Hajjo ta daina kunyar shi, tana zagewa ta nuna mishi irin son da take mishi. Ya miƙa mata wani leda mai girma ya ce, ga tsarabar ki nan ki yi ta maneji. Insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe. Hannu biyu ta saka ta karɓa tare da mishi godiya. Tare suka yi hanyar gida, suna shiga ɗan dogon zauren gidan ya riƙe mata hannu, ya janyo ta jikin shi. Ta faɗa a ƙirjin shi tare da zare ido. Wannan shi ne lokaci na farko da Habib ya taɓa hannunta, ko da wasa bai taɓa mata haka ba. Kafin ta ankara ta ji ya riƙe mata haɓa, ya ɗaga kanta, bata gama mamakin shi ba ta ji ya zura mata harshe a baki. Ta kuma ware ido duka. Ta kuma ware ido. Duka ta yi ta zuba mishi cikin tsananin mamaki. Saboda ya ba ta mamaki sosai. Bai damu da tsayawa sororo da ta yi ba, ya ci gaba da shan bakinta cikin wani salon jan hankali. Tun da Hajjo take a rayuwarta ba ta taɓa shiga wannan yanayin ba, ji ta yi jikinta ya kama rawa, duk tsigar jikinta ya tashi. Ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, ita dai ga ta nan ne ba za ta ce ga yanayin da take ciki ba. Sun kai minti 2 a hakan sanda ya tabbata ta dawo hayyacinta kafin ya sake ta. Ya wuce ta gabanta ya shige ɗakin shi. Ta fi minti 3 tana mayar da numfashi sai da ta daidaita kanta kafin ta shige ɗaki. Tare da sallama, muryarta a dishe yake. Ummanta ta bi ta da kallon tuhuma. Kin haɗa ido da uwarta dai in ta yarda suka haɗa ido asirinta zai iya tonuwa. Kulu tana da saka ido sosai a kan 'ya'yanta. Sam ba ta wasa da lamarinsu ko na minti guda ne. Tana shiga ɗaki ta tsaya a gaban madubi tana kallon bakinta. Harshe ta fitar ta lashe leɓɓanta tare da rufe ido. Ba ɓata lokaci sosai a gaban madubin. Ta ɓata lokaci sosai a gaban madubin tana duba abin da ya faru yanzu. Ta yi dariya ta girgiza kai. Ta buɗe ledar da ta shigo da shi, kwalin waya Nokia ta fara cirowa, sai hijabai guda uku. Dogaye irin wanda ta saba sakawa. Da eye glass guda biyu, sai takalma masu tudu guda biyu. Da jakar hannu biyu, sai turare da roll on. Bayan ta buɗe, an yi caji an saka SIM card a ciki, murmushi ta tare da rungume kayan. Kamila ta gama lecture, duk hankalinta baya wajen. Tana fita ta tayar da mota sai bayan layin su Hajjo. Wasu mutane ta hanga a bakin wani shago, ta sauke glass ta gaishe su. Duk suka amsa, ta ce, don Allah wata Hajara Kabir nake nema. Tana makaranta a nan University of Jos. Ta fara kwatancen Hajjo kenan wani ya ce, kar ki ɓata bakinki. Mun gane ta. Ya dafa Habib ya ce, ai sai ka raka ta ko tunda wajen mutuniyar taka ta zo. Ba musu Habib ya miƙe. Ya ƙarasa wajen mota ya ce, Hajiya, ko ke ce Kamila ƙawar Hajjo ta makaranta? Kamila ta yi murmushi ta ce, ni ce, hala kai ɗan uwanta ne. Murmushi ya ce, in kin je ki tambaye ta meye matsayin Habib a wajenta. Oh sorry, na tsayar da ke, sai dai layin namu mota ba ta shiga. Za ki ɗan samu waje ki yi fakin sai mu ƙarasa gidan. Ta yi dim na ɗan lokaci ta ce ba komai, ta nemi waje mai kyau ta gyara fakin suka gangara. Tun da suka fara shiga layin take cike da tsananin mamaki, sai kalle-kalle take. Iya rayuwarta ba ta taɓa tunanin akwai unguwa irin wannan da mutane suke rayuwa a ciki ba.
Abin mamaki ciki har da ƙawarta Hajara wacce ba ta taɓa nuna mata wani yanayi da zai nuna daga wannan ƙazami kuma local unguwar take ba. Ba ta ƙara mamaki ba sai da ta ga suna shiga lungun gidan wani ƙaton kwata da sai da ta ɗaga zaninta kafin ta tsallaka. Ta juya ta sake kallon kwatar. Take zuciyarta ya fara tashi. Habib na gaba tana bin shi a baya suka shiga gidan da sallama. Hajja tana sunkuye a cikin ɗan tsukukun kicin ɗinsu tana hura wuta da baki. Tunda ta fara aikin yau itace ke ba ta wahala don a jiƙe yake sharkaf. Hayaƙi ya turnuƙe kicin ɗin ba ta ganin komai sai hawaye yake fareti a idonta kamar me. Habib ya gaishe da Kulu ta amsa ba yabo babu fallasa. Ya ce Umma Hajja tana nan? Ƙawarta ce daga makaranta ta zo. Kulu ta ce kar dai ka ce min Kamila da kullum sai an ba mu labarinki. Murmushi Kamila ta yi ta ce ni ce Umma, ina wuni? Ta sunkuya har ƙasa ta gaishe ta. Umma ta amsa mata da sakin fuska sannan ta buɗe murya tana ƙwala wa Hajja kira. Ke fito daga kicin ɗin nan, tun ɗazun kike ta fama tun da wutar ya ƙi kamawa kawai a siyo wani itacen. Fito kin yi baƙuwa. Hajja ta fito daga kicin ɗin tana murza ido ta yayi ja saboda hayaƙi. Ta ido biyu da Kamila. Ta ware jan idonta don ta tabbatar ba gizo idon ke mata ba. Kamila ta faɗa da ƙarfi. Ya aka yi kika gane gidanmu? Shiga, bismillah. Ta faɗa da fara'a sosai a fuskarta. Suka shiga ɗaki Hajja ta shimfiɗa mata wata tsohuwar tabarma da ta gama jin jiki har karyewa yake don kanshi. Suka zauna suka gaisa Kamila ta ce an yi resuming tun last week na ji ki shiru. Ga shi ke ba waya ba bare a kira ki a ji ko lafiya. Yau dai na wa kaina alƙawarin dole in nemo gidanku. In ba ki zo ba, ai kuwa sai ga shi na dace, in ce dai lafiya. Hajja ta nisa ta ce ina fa lafiya Kamila. Ƙanwata ce tsautsayi ya same ta malaminsu ya dake ta a ido. Ga wuyanta ya riƙe ba ta iya juyawa. Na ga aiki zai yi wa Ummanmu yawa shi ne nake ɗan taya ta. Tare da fatan Aishan ta ji sauƙi kafin ƙarshen satin nan. Kamila ta ce, Subhanallahi Allah ya sawwaƙe. Ya jikin nata yanzu? Da sauƙi alhamdulillah. Ta ƙwala wa Aisha kira haka ta lallaɓa ta fito suka gaisa. Kamila ta ce, kun je asibiti kuwa? Gaskiya ba mu je ba, na idon ne dai muka je. Kamila ta ce, ai kuwa ya kamata ku je ƙila akwai wani matsala ne. Please gobe da safe a kai ta a duba ko da hoto ne a mata. A ga menene matsalar. Hira suke sosai Kamila ta saki jiki a gidan ba tare da ta nuna wani ƙyama ba. Kulu ce ta ƙarasa kunu da alalen da kuma taliyar rana. Ta zuba wa Kamila a kwano mai tsafta ai kuwa ta ci sosai tana santi. Hajja ta ce, ga shi zan fita da abin siyarwa ya kenan. Dama Aisha ke fitarwa yanzu ba ta da lafiya ni ke fitarwa. Kamila ta kwantar da kai cikin tsananin mamaki ta ce, ina kike kaiwa? Hajara ta ce, bakin layi. Bari in watsa ruwa yanzu zan dawo. Ta bar Kamila da tsananin mamaki har ta yi wanka ta dawo. Wata matacciyar atamfa ta saka ta ɗauko ƙaton hijab ɗinta ta saka. Kamila ta miƙe ta ce kira min Umma mu gaisa. Umma na shigowa ta zaro kuɗi 10,000 ta ce Umma ga wannan don Allah a kai Aisha asibiti gobe. A bincika me ke damunta. Godiya Kulu ta fara jerawa tare da addu'o'i. Hajja ma godiya ta wa Kamila suka fita tare. Kamila ta ce yawwa waye Habib? Ya ce in tambaye ki. Hajja ta yi murmushi ta ce he is my world. Shi ne zan aura insha Allahu tun muna yara muke soyayya da shi. Gida ɗaya muka taso. Kamila ta rausayar da kai ta ce Allah ya tabbatar. A cikin ranta dai hakan bai yi mata ba. Amma da alama Hajara na mugun ji da shi don haka ta kama bakinta ta tsuke. Sun fita suka ga Malam Kabiru zaune a inda ya saba zama kamar koyaushe. Hajja ta ce Kamila ga Abba na. Kamila ta matsa kusa da shi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Hajja ta ce Abba tare muke karatu da ita. Wajen zaman mu ɗaya. Masha Allah ya yi kyau. Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Malam Kabiru ya faɗa da maganar shi a zazzabure cikin sauri. Kamila ta ciro 3,000 ta miƙa mishi ta ce Baba ka siyi goro ba yawa. Jikin Malam Kabiru ya fara rawa tun kafin ta ƙarasa miƙa mishi kuɗin ya fuske kamar za ta ce ta fasa. Albarka ya hau jera mata har suka bar wajen bai daina ba. Bai daina shi mata albarka ba ya ce haka ake so harka da masu arziki ba matsiyata ba. Haba 3,000 da yamman nan.
Bari in canza kaya in fita zaga gari. Ai yau take sallah. Ya kasa rufe baki, duk yanda ya so ya daina murmushin abin ya gagara. Yana shiga zauren gidan ya saka hannu ya rufe bakin shi, wai duk a ƙoƙarin kama kanshi kar Kulu ta ga yana fara'a, ta gane kuɗi aka ba shi, ta sa ya ba ta wani abin. Yana shiga ɗakin ya ga Kulu tana ƙirga kuɗi tana murna. Ganin nata ya fi nashi yawa ya zare ido ya ƙarasa da sauri ya ce, ke, kar dai ƙawar Hajara ce ta baki duka kuɗin nan. Hannu ya saka zai ɗauka, Kulu ta yi saurin kwashewa ta damƙe. Ya ce, ke dalla can, taya ki ƙirgawa zan yi ne? A'a malam, bar shi, ba na so, na riga na ƙirga. Ya washe baki ya ce, nawa ta baki? Ta ce, ban gane nawa ta bani ba, wai ita wa kenan? Ke, kar ki raina min hankali mana, ƙawar Hajara ta fita yanzun mana. Oho, ashe kai ma ta baka? Kenan tunda ka san ita ta ban, kai ma nawa ta baka? 1,000 ta ban, kin gan shi nan. Ya saka hannu a aljihu da niyyar zaro 1,000. Sai duka ukun suka fito. Ta ce, ka ce 1,000? Malam, to ina ka samu sauran 2,000n? Ya harzuƙa ya ce, yo me kika mayar da ni? Dan kin gani da kuɗi sai ki saka ni a gaba in gaya miki inda na samu? To nawa ne. Yanzun ɗan ƙara min wani abu a ciki don Allah. So nake in ɗan siyar, in ɗan sai ko ‘yar shadda ne in dinga in ɗinka, kin ga duk kayana sun koɗe. Kulu ta taɓe baki ta ce, lallai naka wasa ne malam, kai ta kaya kake yi. Yaushe rabon da ka ga na yi ɗinki? In ka ga na canza zani to mamana ne ta ban kwance ko ƙanwata ta turo min. Ya zaro ido ya ce, in kin isa in mutu, me kike nufi? Kenan ko 2,000 ba za ki ban ba? Duka 10 za ki riƙe da rashin imani da tausayi? Wallahi ba ki isa ba. Kokawa ya kama ta da shi ka rantse nashi ne. Riƙe kuɗin ta yi da iya ƙarfinta ta ce, wai me haka ne malam? Cewa fa ta yi a kai Aisha asibiti gobe fa. Yanzun ba ka gaji da ganin yarinyar nan a kwance ba? Kai ka janyo mana duk wannan wahalar da yarinyar nan take ciki. Ya ce, to ban ko 2,000 ne. Da ta ga ƙarfi ba ɗaya ba zai iya ƙwacewa ta ce, malam ka yi haƙuri mu je asibitin. In ya so duk abin da ya rage na maka alƙawarin zan raba mana. Kin ma isa ni za ki raina wa hankali? Wato ma ga mahaukaci ko? Ji inda kika zage sai ka ce karenki ne ya kama. Ta ce, ai kai ma ba karenka ba ne ya kamo. Inda a ce kai ɗin mai adalci ne, ai kuɗin hannunka ya kamata ka ƙara mana. Mu biya buƙatun gida da kuma na asibitin. Hannunta ya murɗe zuwa baya ta fara magiya tana roƙon shi don zafin da take ji. Ko kula ta bai yi ba sai da ya raba ta da kuɗin ya sake ta ya ce, 3,000 zan cira Yasin. Don wahalar da kika bani, da kin ban cikin girma da arziki kika jawo kanki matsa. Ya zare 3,000 ya watsa mata sauran. Ta ce, Allah ya isa mugu kawai, ba zan taɓa yafe maka ba ko kabarinka ya kama da wuta. Ta share hawayenta. Ya fasa canza kaya haka ya fita, suna zuwa wajen da take ajiye abin sayarwa. Suka tsaya a wajen ta jejjera suna taɓa hira. Hajja ta ce, Kamila, na yi waya fa, bari in baki namba ta. Ta ciro Nokia ɗinta a cikin zani ta miƙa wa Kamila, saka min lambar don ban riƙe ba. Ta yi dialing lambar ta, ta yi flashing ta miƙa wa Hajja wayar. Har bakin mota ta raka ta. Habib ya zo suka yi sallama sai da motar ya bar layin suka dawo gida. Kulu ta kai Aisha asibiti an duba ta yadda ya kamata. Aka ba ta magani da na shafawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.